Idan kina son mijinki ya rabu da matsalar saurin zuwan kai, to kada ki gajiya wajen yin jima'i da shi a kullum. Duk matar da za ta riƙa jima'i da mijinta aƙalla kullum sau 3 zuwa 4 na tsawon wata guda, zai daina saurin zuwan kai. Yadda za ki taimaka wa mijinki ya daɗe a lokacin jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. Insha Allahu a yau za ku ji mu tattare da bayani akan hanyoyi ko kuma dabarun da ya kamata matan aure su yi amfani da su wanda zai taimaka wa mazajensu daɗewa a yayin kwanciyar aure. Da fatan za a saurari wannan bayani har ƙarshe, sannan kuma idan an saurara da fatan za a yi sharing domin sauran al'umma su amfana. Matan aure masu kokawa kan mazajensu na saurin zuwan kai suna da hanyoyi masu yawa don taimaka musu domin ɗaukar lokaci suna saduwa da su. Matsalar su ne, mata da dama ba su san ta yadda za su taimaka wa mazan nasu ba, wasu mazan kuma girman kai ne ke hana su yarda suna da matsala, bare ma har su baiwa matan nasu haɗin kai wajen magance matsalar. Ga duk matar da mijinta ke fama da matsalar saurin kawowa, wato saurin inzali, ga wasu hanyoyi da za ta iya taimaka wa mijinta domin samun waraka kamar haka. Na farko, wasanni. Abu na farko dai da za ki fara taimaka wa mijinki domin rabuwa da wannan matsalar shi ne wasanni. Ki cire jima'i a ranki, ki yi masa wasannin da zai kawo. Bayan ya kawo, sai ki sa shi ya yi tsarki ko wanke jikinsa ko wanka da ruwan da yake da ɗumi. Kada ki ba shi abu mai sanyi ya sha, samu Lipton ko Kef ya sha idan ma'abocin shan ruwan zafi ne. Kina sa shi kawowa ta hanyar yin wasanni, gabansa na sake miƙewa, ba zai yi zuwan kai da wuri ba kamar yadda yake yi a baya. Muddin mace za ta riƙa yi wa mijinta wannan wasan a kullum har na tsawon mako guda, to zai daina zuwan kai da wuri. Hanya ta biyu ita ce, kada ki gajiya. Idan kina son mijinki ya rabu da matsalar saurin zuwan kai, to kada ki gajiya wajen yin jima'i da shi a kullum. Duk matar da za ta riƙa jima'i da mijinta aƙalla kullum sau 3 zuwa 4 na tsawon wata guda, zai daina saurin zuwan kai. Na uku, a hankali. Kada ki ce mijinki ya zage ƙarfinsa a lokacin jima'i idan yana saduwa da ke. Yin jima'i a tsanake, a hankalce zai taimaka wa namiji mai saurin zuwan kai ya jima ana fafatawa. Amma idan kika ce a buga da ƙarfi kuma da sauri, yanzun nan ko zai yi zuwan kai. Na huɗu, ni'ima. Mace mai yawan ni'ima a tare da ita tana sa namiji ya kawo da wuri. Ruwan gaban mace yana ɗibar namiji wajen jin daɗi da kuma koma baya zuwa da wuri ya zo da wuri. Kada ki bari sai gabanki ya jiƙe kafin mijinki ya sadu da ke. Ki ba shi a lokacin da gabanki yake a bushe. Idan kuma a jiƙe kike, ki je ki wanke gabanki ya zamto babu santsi ko yauƙin da zai kwashe shi. Muddin mace za ta yi hakan, mijinta mai saurin zuwan kai zai jima sosai. Na biyar, yanayin saduwa. Akwai wasu yanayin saduwa da ke sa maza saurin zuwan kai. Yanayin kwanciya irin na goho ko mace ta hau kan namiji yana a rigingine, yanayin jima'i ne da ke sa maza zuwa da wuri. Don haka sai ku daina yin amfani da su a lokutanku na jima'i. Tabbas idan ma'aurata za su bai wa juna da kansu babu shan magunguna, suna iya samun waraka. Yana da kyau mata su fahimci cewa su ne ke cutuwa a saurin zuwan kai, don haka ku daure ku bi waɗannan matakan cikin haƙuri domin mazanku su yi bankwana da wannan matsalar na saurin zuwan kai. Allah ya datar da mu, amin.